Idona ya kai kan wani comment da aka yi tambaya akan wato mafarkin baƙin doki. Eh, baƙin doki. Ina ganin in ban manta ba sun yi tambaya akan cewa baƙin dokin yana ko tattaka wasu mutane haka. To ala ayyi halin ga cikakken bayani dangane da mafarkin baƙin doki, sannan sai mu kalli yaya shi wannan fassarar nata zai kasance. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi baƙin doki mafarkinsa ga mace wadda take ba ta da aure yakan yi nuni a bisa cewan akwai wasu 'yan matsaltsalu da wasu 'yan wahalhalu wanda take fama da su ko kuma za ta yi fama da su a kusa, wanda ya zama mata gargaɗi kenan. Yakan iya nuna rabuwa da wani masoyi haka ko ɓatawar wata alaƙa. Masoyin ba lallai namiji ko zai iya zama kamar ƙawarki ko abokinka haka, kamar yadda yakan ɗauki fasa aure da wato raba alaƙa da aka ƙulla ta tsakanin saurayi da budurwa da shauransu. Wanda akasin hakan farin doki yakan yi nuni a bisa alkhairi mai yawa da gabatowar farin ciki da arziki ga ita wadda ta yi wannan mafarki ɗin. Kamar yadda inda farin doki ne kuma mace ba ta da aure, to labari ne cewa za ta auri wanda take so. Kamar yadda ita mai aure idan ta yi mafarkin baƙin doki yakan yi nuni a bisa jinkirin cimma burukan da take so ta cimma, kamar yadda yakan yi nuni a bisa cewa tana cikin damuwa sakamakon wasu matsaltsalu da ke tsakaninta da mijinta ko kuma wasu matsaltsalu da suka keɓanci yaranta. Kamar yadda ita matar aure in ta yi mafarkin farin doki, wannan yakan yi nuni cewan wato samun aminci da samun nutsuwa a cikin gidanta kenan tsakaninta da mai gidanta. Ibnu Sirina rahimahullah yana cewa ganin baƙin doki kowaye ma ya gan shi to yana nuna jinkirin cimma burika da kuma zuwan al'amura saɓanin yadda ka zace su. Ka zaci al'amari zai faru a yanayi kaza, sai ya zama kuma abin da ka zata ɗin ba haka ya faru ɗin ba. Saboda haka kamar yadda yakan yi nuni inji Ibnu Sirina zuwa samun dukiya ta haram. Shi farin doki Ibnu Sirina ya ce to shi ake so, amma shi baƙi ganinsa ba a so sam sam sam. Saboda haka ko da mai ciki ce ita ma ta yi mafarkin baƙin doki duk ba a son wato ganinsa. Don haka wannan shine a taƙaice wato bayanin da suka yi akan baƙin doki. To sai mu dawo tambayar da aka yi. Kin ga ala ayyi halin shi mafarki yakan yi magana akan ka kai da kai mafarkin, yakan yi magana akan wani makusancinka. Kamar yadda in an koma karatunmu na hanyoyi 17 da muke bi wajen fassarar mafarki, na yi karatu tun daga episode 1 zuwa 10 akan haka. Na sha yin bayani akan zai iya zama kanka, zai iya zama wani. To idan kin san wayanda yake tattakawar, to bayanin zai iya komawa kansu. Idan kuma baki sani ba, bayanin zai iya komawa kanki. Ala ayyi halin su ɗin in kin san su wanda yake tattakawar, to ta yiwu wasu 'yan al'amura ne na ƙalubale a gabansu wanda ake buƙata su tashi tsaye su yi addu'a a kai. Don ko baki san su ba, to ke ɗin ce za ki tashi ki addu'a akan wasu al'amura na ƙalubale da ake gargaɗa ki ake sanar da ke a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.